Wannan shine tarko sama da ƙasa, sama da ƙasa, wato kudu da arewa, gabar da yamma. Haka Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar Iran. Wato tarko aka yi mata, kuma ƙasar Amerika ɗin ta zo ta shiga tarkon ita da kanta. Daga lokacin da ƙasar Amerika ta fara kai hari, to kun ga fa irin yadda za a yi jiragenta masu fitowa a cikin ƙarƙashin ruwa daban, masu fitowa ta sama da ta Jamhuriyar Musulunci, wato missile missile daban, jirage masu kai hari ta sama su ma daban. Amma ni kun san wanda ya fi bani tsoro shine wannan barrack na ƙarƙashin ruwa. Wannan barrack ɗin da wannan mugayen makaman da Jamhuriyar Musulunci ta ajiye a ƙasar ruwa shi ya fi bani tsoro. Watan dai ita dai ƙasar Amerika, ina ganin da muna tunanin cewa a cikin awa 1 ko kuma minti 6, to da kyar ne in ta daɗe jiragen nan nata, idan sun daɗe su yi minti 1. In sun daɗe, in dai umarni za a bada a cikin lokaci ɗaya, yadda suka ƙiyasta wannan bidiyon da na sa muku a ƙasa na, haka ake tunanin aiwa jiragen ƙasar Amerika da sojojin ƙasar Amerika, to ina tunanin ba su wuce minti 1 ba. Tun daga shi nan dai barrack ɗin ƙasar ruwa ga yadda zai fito da makamansa, missile missile da suke kan tudu ga yadda za su zo su sauka, jiragen sama ga yadda za su yi aikinsu. To ita ina za ta hara? Wannan shine babu sauƙi. In ka ji an ce wai babu sauƙi, gaba da baya, wato marin gaba da baya za a yi na irin mai rikitar wannan kuma mai zubar da mutum nan, ba za ma ka san inda makamin yake ba, barantana ka yi ƙoƙarin tare shi. Idan kuma ka tare wannan, to ba za ka tare wannan ba. To Ubangiji Allah ƙara Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ƙara wa ƙasar Iran, wato duniyar Musulunci wacce ta tsaya wa Musulunci kuma wacce take yaƙi akan Musuluncin, kuma cikin ikon Allah, Allah ya dafa mata. A yanzu haka ga shaidanin duniya, wato manya-manyan kafiran duniya, sun rasa yadda za su yi da ita, kuma wallahi ƙarfinsu tafi. Sun rasa yadda za su yi da ita ɗin, sun kasa yi mata komai, dole su kalle ta. To Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan Niger. Wannan shine baturen da aka kashe shekaran jiya cikin wannan harin da aka kawo muna cikin aéroport mu na Niamey. Wannan bature ya taɓa yin aiki a cikin ƙasar mu ta Niger, korar kare ce hukumomin CSP suka yi mishi, amma kun ga ya je ya kewayo ya zo domin ya cuce mu. Sai kuma Allah ya ba sojawan mu nasara, aka yi neutralize shi, aka kashe shi, ya je har lahira. Lokacin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake faɗa cewa Turawa suna kewaye da mu domin su kawo ma ƙasar mu farmaki, akwai waɗansu 'yan karnuka, 'yan jakkai waɗanda suke cewa abin da yake faɗa ƙarya ne. Yau ya kuka ni ga 'yan ta'adda? 'Yan ta'adda akwai farare cikinsu ne? Gashi nan bature ne tsantsa. Musamman waɗannan 'yan sai Bazoum da suke cewa ba a so a buɗe frontière ne. Mu sojawan mu sun san abin da suke yi, kuma mu sojawan mu ba sojawa ne ba na faux papier, sojawa ne waɗanda suka yi training, kuma har sun je cikin ƙasashen Turawa sun yi karatu, sun san su waye Turawa. To gashi nan, in ɗan uwanku ne, ku je ku ɗauke shi. Allah Ubangiji ya kare sojawanmu, Allah ya kare ƙasarmu. Duk wannan abu kawai saboda arzikin da Allah ya bamu shi ne kawai. Dan mun ce mu arzikinmu namu ne, wanda muke so za mu saida mashi, shi ke nan ya zama matsala. Billahi lazi, tun da kuka cewa wannan milkin da ƙarfi aka ƙwace shi, aka kwaci arzikinmu da ƙarfi, wallahi babu ɗan siyasa a cikin ƙasarmu ta Nijar wanda zai iya ceto muna incin mu cikin kwanciyar hankali. Ƙarya ne. Ko Bazoum da yake cewa wai zai fiɗo kuɗi zai kaza, na rantse da girman Allah ƙarya yake yi. Tunda abu gashi nan da ƙarfi da yaji mun kwaci incin mu, kuma sun ce ba su yarda ba, ta yaya za su yi a ce cikin lallama za su ba mu incin mu? Ƙarya ne wannan. Al'ummar Nijar, ku buɗe idon ku, ku buɗe idon ku, ku san abin da yake faruwa game da ƙasar mu, game da sojojin mu, game da al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ci gaba da taimaka ma gwamnatin CNSP. Allah ya kare al'ummar ƙasar Nijar da kuma al'ummar ƙungiyar AES ma gaba ɗaya, saboda yau tafiya ɗaya muke yi, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, dukkaninmu cikin matsala ɗaya muke mu dukanmu. Ku ci gaba da masu sojawanmu addu'a. Allah ya kare Abdurrahman Tchiani da kanshi da shi da mambobinsa da duk waɗansu sojoji na ƙungiyar AES gaba ɗaya. Ku ga mu da ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu da.
Sai ga irin su Salmanul Farisi wanda suka zo daga ƙasan Fashiya, ƙasan Iran kenan, wanda kowa yana kalla abubuwan da suke faruwa yau a ƙasashe na yadda an haɗa dukkan ƙarfi da ƙarfi an je ana so yau a yaƙi Iran a gabayanta. Muna roƙon Allah ya ƙarfafe ta, Allah ya ƙarfafe ta, Allah ya ba su nasara, Allah kada ya jefa tsoro a zuciyarsu.
Duk wanda suke son su ga bayan musulunci da musulmai, Allah ka sa a ga bayan su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna jin sun kai wani kuwa na ƙarfi, ba wanda ya kai su. To Allah, dan isar manzo Allah, Allah ka gwada musu kai kake da ƙarfi, albarkan manzo Allah. To sai ga irin su Salmanu, wanda su Salmanu nan sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zauna a gaban Sayyidina Rasulullahi, suka yi wannan ilimin, da wannan ilimin suka fi su Abu Jahl, da wannan ilimin suka fi Larabawan asali. Da haka musulunci yana lura da matuƙar ilimi ƙwarai ƙwarai da gaske. Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da zai gwada maka muhimmancin ilimi. Bayan an yi yaƙin Badar an gama, da aka yi yaƙin Badar aka gama, manzo Allah ya kama wasu daga cikin kafirai. An kashe kafirai 70, an kama 70. To daga cikin kafirai 70 da aka kama, manzo Allah sai ya ce kowane kafiri ya fanshi kansa. Kafirin da bai da kuɗi, manzo Allah ya ce duk wanda bai da kuɗi to a turo masa ƴaƴan musulmai 10, ya koya musu karatu, ya koya musu rubutu. In ya koya musu karatu da rubutu, ya fanshi kansa, sai a sake shi ya tafi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada maka muhimmancin ilimi, sai sa Allah tabaraka ta'ala haƙiƙanin abin da ya koro ya aiko manzo Allah da shi, ya aiko manzo Allah dan ya koyar da mu, ya gwada mana me muhimmancin ilimi. Har Allah tabaraka ta'ala yake mana gori akan haka, yana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Aikin manzon Allah yana koyar da mu alqur'ani, yana koyar da mu sunnarsa, yana koyar da mu hikimomi. Tare da annabi ya zo ya same mu cikin bata, cikin duhu, mun kasance muna dab gabar wuta. Manzo Allah ya ce wa kuntum ala, Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Duk muna da za mu afka cikin jahannama, sai Allah ya turo manzo Allah. Manzo Allah sai ya zo ya kama mu, sai ya gefe da mu, ya nuna mana ga hanyar da za ku bi ku samu tsira. Manzo Allah yana faɗa a hadisi ya ce misali na kamar misalin mutum ne ya shiga cikin jeji, dare ya yi duhu, ba farin wata kwata-kwata, sai ya kunna wuta.